To a bisa wannan sai ya kasance idan a irin wannan wajen ne da a ga al'auranka gwara ne gwara ka juya ka kalli gabar kan. Li hadisi Ibn Umar, saboda hadisin dan Umar radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, annahu ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Umar wata rana wani abu ya sa shi ya hau sama, kuma gidansu yana kusa da gidan manzo sallallahu, yana sama yana wani gyaran gyara haka. Ka san mutum in yana sama zai kalla kalla, ko ba haka ba? Yana juyawa kawai sai ya hango manzo sallallahu alaihi yana biyan buƙata. To da ya hango sai ya kawar da kansa. Ka gane? Da ya hango sai ka dama ai karo ɗaya haka ka gani sai ka juya ne, ko ba haka ba? To da ya hango manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ne na ga manzo sallallahu alaihi wasallam yana me biyan buƙata, yana bawali, yana fitsari kenan. Fi baitihi, a cikin gidansa, mustaqbil ash-sham mustadbir al-ka'ba, yana biyan buƙata ya juya a Ka'aba baya. Ka gane? Yana kallon Sham shine ne, tunda a Madina ne yana kallon haka, Makkan su kuma yana haka kenan, ya me ya ba da baya a me a Ka'aba. Sai ce sai na hango shi. To shikenan. Wannan ba Abu Ibn Umar ba ya hau dan ya hango manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Akwai ƴan iskan malame, ƴan duniya, ƴan neman tsiya, wanda ba su da hankali, masu neman fitina, sai su ce wai ai wani ya hau yana leka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai yanzu ka kwatanta akan ka, babanka zaka hau ka leka shi? To balle Ibn Umar yanda suke girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka kawai zai hau ya leka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba zai leka shi. To me yasa ya faɗa? Saboda shari'a ne. Manzo Allah sallallahu Allah ya ce mi koyi da shi da komai da komai, mi koyi da shi a cikin komai da komai. Don haka nan tunda manzo sallam ya faɗa haka, ya ce kar ka juya a bayan a kibla baya, kuma kar ka juya, kar ka yi wannan, shi kuma ya hango. Don haka yana da wani abu ne, yana da wani ilimi, shi yasa sai ya zo ya faɗa. An gane? Kaga a nan ne da bai faɗi wannan ba shikenan muna kan wannan, ko larura ya kama sai dai ka haƙura da biyan buƙata. Amma yanzu ne mun samu, idan aka samu larura, manzo sallam ya shiga larura, ba yanda za a yi sai ya ba da baya alƙibla. To amma nan da ka bata baya gwara da ka kalle ta gwara ka bata baya, shi yasa ya bata baya, ya zama yana cikin larura, ya shiga wani larura wanda dole sai yayi haka. Dan haka shi yasa ne, shi yasa sai ya bata baya, sai kuma me, sai ya zama ya kalli gefe wanda ba gefen nan ba. Dan haka yanzu da ba dan hadisin nan ba, kaga ba za mu samu wani sassauci mu ce me zaka iya biyan buƙata ka ba da baya a Ka'aba ba. Sai a ce ko ginin ne ka zama a haka, to dole ka ko ka juya bayan ko ka kar ka kalli Ka'aba ko kuma ka haƙura. Amma yanzu hadisin nan ba ya kawo mana sassauci a cikin addini ba, ya kawo mana. To dan haka manzo sallallahu Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da abun koyi mai kyau daga rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wannan ba wai ya hau ya leka dan ya gano manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Kuma koda yanzu da muka buga misali, duk wanda ya hau kan abu ai yana kalle kalle. Dan haka ya kalli wani waje shikenan, bai san ana biyan buƙata ba, ya hanga ya dawo. Kuma manzo sallallahu Allah ya kare shi tun a jahiliya, tun yana yaro ba wanda ya taba ganin al'auransa. Shikenan sai kuma Allah madaukakin sarki bayan ya zama manzo, sai Allah ya bar shi a al'auransa. Manzo Allah sallallahu ya zo shi ginin Ka'aba. Ana gina Ka'aba, lokacin da ake gina Ka'aba, ana ginin Ka'aba an kusan gamawa, shikenan sai aka ce me, sai aka zo wajen sa Hajarul Aswad, dutsen nan Hajarul Aswad wanda ake cewa nonon mana na Fatima. Da aka zo sai aka ce me, waye zai sa? Sai wannan kabilan suka ce mu za mu sa, saboda me, a rubuta a tarihi su suka sa. Gini kan ai ba tare aka yi ba. To amma wayannan sa wannan dutsen sai kowa aka fara, har sai da suka yi kusan yin yaki. Wannan su ce su ne, wannan su ce su ne, wannan su ce su ne, wannan su ce su ne. Manzo sallam da ya zo ya ce bari a yanke muku hukunci, a nemo kyalle, aka nemo katin kyalle ko kuma bargo haka, aka ce ya ce a ɗauko dutsen a sa. Da aka ɗauko dutsen ya ce to kabila kaza riƙe nan, kabila kaza riƙe nan, kabila kaza riƙe nan, haka kowa suka taru suka daga abu. Da suka daga, kaga kowa ya daga kenan, ko ba haka ba? Manzo sallam sai yana sama sai ya ɗauka haka sai ya sa a wajen. To a lokacin da ake ƙoƙarin sa wannan abun, manzo sallam tunda ya hau sama, tufafinsa lokacin zani ne haka a daure haka, ka gane, a daure. Dan haka sai yana dan sauka haka, sai ya zama me, sai Abbas ya ce ka daga mana haka, ka daga kar ya zama ya dame ka, baffansa kenan. Da haka da ya zo dagawa haka sai ya zama kaman al'auransa zai fito. Sai Allah madaukakin sarki wajen kafin ya daga din al'auran ya fito, sai Allah ya ne ya kawo abu kaman suma, sai manzo Allah ya fara.
Saboda da ya gama ɗagawa da za a ga al'auransa, amma Allah ya kare manzo sallam ba za a ga al'auransa ba. Dan haka sai kawai ya faɗi kamar me magashi, sai ya faɗi kamar sumamme. Kaga kenan yayi niyya da ya haka da za a ga al'auransa. To ya zo faɗuwa ya faɗi suma kan, kaga shikenan ne zai faɗi ya shake jikinsa. Dan haka ne sai ya zama mai ɗagawan bai yiwu ba, dan haka ba wanda ya ga al'auransa. To wannan fa lokacin kafin ya zama manzo haka ya faru. To bayan ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kuma a bari wani ya zo ga al'aurarsa? Kaga wannan akwai rashin hankali, akwai rashin girman manzo Allah ma sallallahu alaihi wasallam, akwai rashin sanin darajar sahabbai. Duk wanda ya ce wai wani sahabi ya leka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wayansu suna fakewa da wannan, suna zagin sahabbai, suna cewa ai suna leka manzo Allah da ban daki, ai waye ai waye. Yanzu kai a hankalce babanka ka san yana ban daki zaka hau? Ba za ka hau. To sahabi fa yana girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da babansa. Sai ka masa wannan zaton ka ce zai hau ya leka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai akwai rashin hankali. Na ja magana haka saboda akwai wasu suna fakewa da wannan, suna zagin musulmai, suna zagin addini, suna zagin sahabbai. Wani ma musulmi ne amma kuma dai ya ce wannan hadisin na iskanci ne, ashe shine dan iska. Allah ya kare mu. Tsinanne ne. Allah ya shiryar da mu, ya kare mu daga bata. In ba mutum dan iska ba, ka san dan iska ne zai na tunanin iskanci, ko ba haka ba? Amma wanda zuciyarsa ba wani problem, zai tunanin iskanci? Ba zai tunanin iskanci ba. Ba zai. Yanzu mamanka ta zo wajenka ko kanwanka ta zo wajenka, dama ba wani abu a ranka, sai kaga kun zauna kun yi hira, ba abin da zaka ji, saboda kai ba dan iska ba ne, ko ba haka ba? Amma wanda dan iska ne, mata ta zo wajensa ba sai fara tunani ya ko ta zo a biya mata buƙata ko wani abu ba ne ba, saboda dan iska ne. To dan haka duk wanda yake kawo wannan dama me zuciyarsa akwai iskanci. Allah ya kare mu daga tsiya. Sai ya ce na ga manzo sallallahu yana biyan buƙata, ya juya baya a Ka'aba. Sai ya ce ne ya juya baya a Ka'aba yana biyan buƙata. Sai kaga wannan hadisin ya nuna mana mai in awai da larura zaka iya mai larura, amma a cikin banɗaki, saboda a cikin gini to babu laifi idan ka juya baya a banɗaki. Yanzu kamar yadda muka faɗa a nan wajen, sai ya zama can ba ginin, can ba dama ka juya, can ba dama ka juya nan, zaka biya buƙata. To da ka kalli alƙibla ka kalli gabar, gwara ka ba.